Gidanmu Arewa, a Dambe da Tauri TV, Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan zaƙulo muhimman abubuwa mu tattauna kuma mu nemi masu fashin baki su yi mana sharhi. To kamar yadda kuka sani dai, a cikin wannan shiri wannan sati har yanzu muna nan kan maganar wasannin da ake yi na damben mota a nan jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, wadda Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto ke jagoranta. Kamar yadda aka saba dai, kamar yadda kuke gani, muna tare da Shamsu Shagon Niga wanda za mu tattauna akan wasu wasanni da kuma hasashen wasannin da za a yi gaba. Mu kuma yin fashin baki akan shi damben baki ɗaya. Shamsu, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwana kusan in ce yau za a shiga kwana na shidda a wannan wasanni na cin kofin ko in ce motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Ahmad Aliyu FCNA, ko in ce His Excellency, kila zai fi dacewa, Dr.
Dr.
Ahmad Aliyu FCNA. Kawo yanzu, shin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu ko kuma har yanzu dai kwalliyar dai tana nan bata fara biyan kuɗin sabulu ba?
To, abinda za a ce alhamdulillah. Daidai gwargwado kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Ga wasannin da aka buga. An yi match biyar yanzu a ƙasa. Kaga kenan mutum 10 sun yi wasa.
Ƙwarai da gaske.
Daga cikin mutum 10 ɗin nan, mutum ina kyautata zaton biyar sun wuce.
Mutum biyar sun wuce.
Zagaye na gaba.
Haka.
Duk da dai akwai 'yan matsalolin da muke fuskanta wayanda daga gefe suke, ba cikin ainihin wurin suke ba. To amma dai alhamdulillah, wallahi daidai gwargwado kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
A gurguje mun a shirinmu na farko ina ganin mun ɗauko bayani tiriyan tiriyan damben ɗan yalon Sikido da Bahagon Ali Kansila, wanda shi ne Shagari da ƙaramar hukumar Wurno.
Na'am.
A taƙaice shi wannan damben Wurno ta yi nasara. Ka tsammaci haka nan kafin a fara?
To, zan ce ma ban tsammaci haka nan ba, ita gaskiya gwara ɗaya ce. Saboda me? Saboda a ɗan yalon Skido ɗan dambe ne, madambaci ne na ƙwarai ga duk wanda ya sani. Da duk da cewa shi kanshi Bahagon Ali Kansila matashin yaro ne wanda shi kuma kamar yanzu ƙarfin shi ke kawowa.
Wannan
To amma iyawa da gogewa da kuma irin yanayin participating na damben gasa wanda shi ɗan yalon Skido daidai gwargwado ya fi shi.
Ya fi shi wannan gogewa.
Sannan kuma confidence ɗina ya fito daga local government ɗin da nake.
Ta Shagari.
Eh, to na samu wannan confidence ne na sanin da ne mai da wasanni ne. Amma kuma sai ga shi ka san in shi dambe sai an taka.
Dole sai an tashi, gaskiya ne.
Abinda za ka tsammata wani lokacin, tunda wani lokacin za ka ga mutum ba ma bugu ke kai shi ƙasa ba, za ka ma iya wurgo hannunka. Ka zo ka bugi abokinka ba ka same shi ba, ka dafa ƙasa kuma an ba shi kisa.
Wannan gaskiya ne.
To balantana shi dai daidai gwargwado dai kisan da aka yi, gaskiya babu wata gaddama, babu wani tantama a kan shi, alhamdulillah.
Wasa ta biyu, ƙaramar hukumar mulkin Wamakko da Tangaza sun haɗu, inda Shagon Kosilaye shi ma a nan wurin ya buge Shagon Inda. Ba abun Inda nake so in ce, don da Shagon Indan guda biyu ne, akwai Ushu. Ka sa ran shi ma wannan wasa, ina ka sa ran ya tafi da kafin a taka wannan wasa?
Gaskiya inda ya tafi ɗin dama nan na sa ran a tafi.
Ka sa ran cewa Wamakko za ta doke ƙaramar hukumar mulkin Tangaza?
Eh sosai, saboda daidai gaskiya gwargwado shi Shagon Kosilaye da ya hito daga ɓangaren Wamakko Local Government, gaskiya a dambe, ƙwarewa, fita da komai gaskiya ya fi shi abin Inda.
Gaskiya ne.
Sannan kuma duk wanda ya san shi yaro ya san Shagon Kosila yaro ne mai cin duka. Ba kasafai ba duk ma ɗan dambe ke buge shi ba.
Gaskiya ne.
To abin Inda ko daidai gwargwado buɗe wannan gidan wasan da aka yi, an yi wasanni nan kuma na ga yanayin wasannin shi. To shi ya sanya tun kafin a yi wasan gaskiya ni na fi ba Wamakko nasara. To kuma haka ɗin ta zo ta faru.
Ushu Shagon Inda da shi da Bahagon Ɗanladi Geza shine wasa na huɗu ko?
Eh,
Na uku nake so in ce, na uku, inda yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, sai kuma Bahagon Ɗanladi Geza wanda ya wakilci ƙaramar hukumar mulkin Dange Shi wannan dambe kafin a fara shi kuma, ko kuma mi ka sa ran ya faru, ya je inda ka sa ran ya je?
Shuni Local Government. Eh to, wato gaskiya tun kafin a fara wasan, gaskiya akwai abu biyu wanda na sani.
To.
Cewa kowa na iya bige wani.
Na'am.
Saboda me? Saboda sun yi wasanni biyu a gabana. Wasa ta farko Bahagon Ɗanladi Geza shi ya bige Ushu Shagon Inda.
Haka.
Da su wasa ta biyu da suka taka, Ushu ya rama. To kaga kenan an raba. To yanayin kuma yadda damben ke yi kuma kowannen su daidai gwargwado zakakuren ɗan dambe ne kuma yana da ƙoƙari.
Haka.
To gaskiya na yi sa ran cewa a buge Bahagon Ɗanladi Geza, amma kuma na san cewa kowa na iya faɗuwa.
Gaskiya.
Kuma a damben haka an kai shi kuma ɗin.
Damben haka an kai shi.
Haka aka yi shi.
Bari mu duba damben da ya fi kowane hita kuma an ka tattauna akan shi wannan damben ya karaɗe duniya, ya game duniya, shine damben ƙaramar hukumar mulkin Yabo da Sabon Birni. Muna maganar Autan Bahagon Balangada mai dambe da shi da Garkuwar Kurma. Mu fara magana shi kan shi damben kafin mu zo kan abin da ya biyo baya ga damben. Ina ka sa ran shi damben zai je?
To ko su gaskiya, zan iya cewa na san kowa zai iya bige wani. Amma ni a matsayina na Shamsu, gaskiya na fi ba ƙaramar hukumar mulkin Yabo ƙarfi.
Kowa na iya buge kowa.
Kowa na iya buge kowa saboda dukkan su 'yan damben biyu, shi Autan Balangada kenan da Garkuwan Kurma, daidai gwargwado kowannen su professional ɗin ɗan dambe ne gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
Don shi kan shi Garkuwar Kurma ɗin ya fice, duniya ta san shi, kuma ya yi dambe da manyan 'yan dambe wayanda ka baka isa ka rena dambe ne ba.
Gaskiya ne.
Amma me yasa na fi ba da ƙarfi kan Yabo? Ganin yanayin shi Autan Balangada ƙarfi da kuma iya bugu wanda ke gare shi, gaskiya shi ya sanya na fi ba shi.
Kuma akwai wannan gogewa kasancewa da tsohon dambe da komi duka ya yi Garkuwar Kurma.
Garkuwar Kurma.
Saboda a ƙasa aƙalla dai zai yi shekara 10 sha wani abu yana damben. Kasancewar Garkuwar Kurma shekara 3 ne da sun ka wuce ya fara
Aka san shi cewa eh ga wani wanda ake kira Garkuwar Kurma.
ga wani matashi Kuma ya zo tun da nan Sokoto, ya zo da shi da na Aisha mai dambe.
Eh, a lokacin
kuma kaga dai ma Maganda ya buge shi, ka san lokacin bai ƙware ba.
Gidan damben Sosai, gidan damben Abun Abu da Yahaya Dogo ko?
Maganda ɗan damben gida ne ba ma
Ina tunawa.
Wannan gaskiya ne. To da aka zo sai an ka buge, akwai abin da ya faru bayan buge Garkuwar Kurma. Alƙalin wasa ya ce ba kisa ba ne a nashi abin da ya hango bisa ga ƙwarewar shi. Haka kuma ya ba da dama an ka ci gaba da dambe, an ka buge Autan Balangada. Wannan abin ya kawo cece kuce. Wasu sukan ɗauki alhakin laifi su ɗora kan mai gidan damben da dai sauransu, wasu su ɗora kan rafari, wasu su ɗora kan mai gidan dambe. A matsayinka na wanda a gabanka abin ya faru, da kuma kana da gogewa ƙwarai wajen sanin yadda damben gasa yake, me ya faru sannan laihin wane? Laihin wane sannan kuma me ya kamata mutane a ce sun yi la'akari da shi koyaushe in irin haka ta faru?
Na'am, na ji daɗin wannan tambayar sosai.
To.
Wato abin da ya faru shine shi Autan Balangada za ka ga ya sumar da shi Garkuwan Kurma wurin su biyu zuwa uku.
Na'am.
To daga ƙarshe abin da ya faru, sai shi Garkuwar Kurma sai ya shige cikin jikin Autan Balangada. To a lokacin ina tabbatar ma da cewa Autan Balangada ko jayewa kawai yayi ya bar shi ba sai ya ƙara mai bugu ma, zai faɗi.
Na'am.
To amma sai bai yi wannan ƙoƙarin ba. To kuma wurin kaiwa ƙasa ɗin sai ya zama na cewa har da ɗan ƙarawa na aza hannu. Kuma babban matsala hannu biyu sun kaje.
Na'am.
Duk da shi yana complaining ɗin cewa ya zo cire hannu ne saboda kar wancan ya ja shi su je ƙasa tare.
Na'am.
To amma dai abin da an ka yanke kuma abin da aka gani bisa kan gaskiya shine cewa hannu biyu ɗin da ya amfani da su kamar ya ɗunguza shi zuwa ƙasa.
Ne. Shi yasa shi ke dalilin shi ma referee na rashin, don in za ka duba shi mai gidan damben har ya ma ba da kisa. Sai referee ya ce ba kisa ne ba. A lokacin kaga me ya kamata? Sai shi dan wasan sai ya ce ban komawa na kashe shi. Ban komawa na kashe shi. Na farko kenan. Idan da ya yi haka nan shi dan wasan, dole dole abin da za a yi shine za a dawo ga 'yan social media a yi playback ɗin abin da ya faru, a gani shin ya abin yake, sannan a yanke hukunci. Ta ɓangaren shi dan wasa. Na ɓangare biyu kuma coach.
Kamar mai horar da shi.
Mai horar da shi. Idan yana da ja a lokacin, kamar yadda tabbas yana da ja din, abin da ya manta zai mai uzuri kila na mantuwa. Dun ba zan ce bai sani ba. Sanin gidan ɗan Kande ya wuce ka ce mai bai san damben gasa ba. Shi sa zan ce mantuwa. Abin da ya manta cewa shi yana da right ɗin da matsayin coach ya ce bai yadda ba, ko ya jefo kyalle ma tsakiyar fili cewa bai yadda ba, ai dan wasa ta ya bige shi. At the same thing kuma abin da za a yi shine za a je still dai ga 'yan social media.
Ko 'yan YouTube dai tunda suke wannan aikin.
'Yan YouTube. Yawwa, kamar yadda yawwa, 'yan jarida.
Ko 'yan jarida ko masu ɗaukar hoto.
Yawwa, kamar yadda yanzu duniya ta ci gaba, ko a ƙwallon kafa za ka ga idan mutum na complain za a je ba ne
A duba bidiyo, assistant referee, wannan gaskiya.
Ko shi idan da a ce shi coach, shi mai horarwa na Jamus din, ɗani gidan ɗan Kande bai manta ba, yana da damar da zai raising emotion cewa lalle lalle ina da ja, ɗan dambe na ya buge wancan.
Gaskiya ne.
To kuma sai ba mu samu wannan ɗin ba. Sai aka zo kuma dambe shi kuma Autan Balangara, dalilin shi na komawa damben na sani, kowa ya sani kuma maybe shi kila shi ma Sani yana daga cikin abin da ya sa ya ba ya koma damben. Shine Autan Balangara shi ke da damben, shi ke cikin ƙarfin shi. Gaskiya shi ya sanya da an ka ce a koma dambe ya koma.
Gaskiya ne.
To shi ko dan dambe ka san yadda yake.
Ɗaki da duhu ne.
Ɗaki da duhu ne.
Wallahi sai ka shiga ka gani, wannan gaskiya ne.
Abin da aka yi tunani daban, yana tunanin ai ya wahalar da wancan, ya somar da shi, ai ya rage mai ƙarfi. Amma daga ƙarshe kuma sai dai ya juye da mujiya.
Wannan gaskiya
Ya zama cewa an zo an yi mai bidiyo da ma abin sai dai mu ce Allah ya sawwaka.
Mutane suna ta ta'allaka wannan laifi kuma ga mai gidan dambe, kana ji gaban ka wasu su yi zagi, wasu su yi shewa, wasu su nuna shi. Shin mai gidan dambe yana da wani laifi a cikin wannan ɓangare?
To gaskiya zan ce bai da laifi kwata-kwata. Saboda sai da ya zaunar da mutane, kuma daga social media ma ya hau ya faɗi ƙa'idodin wasan nan. Bai da right ɗin da zai shiga hakkin referee. Yana iya ƙoƙarin shiga duk abin da ya faru. Duk abin da ya faru za ka ga ya yi iya ƙoƙarin shi wurin magancewa. Mai gidan wasa ya zo, shi riƙe ne yake da speaker. Lokacin da shi Autan Balangara ya bige wannan Garkuwan Kurma, lokacin da ake tunanin ya lalle na bige shi ɗin nan, har ya ce wagga gaddama ta ƙare. Kwatsam sai ya ga referee kuma ya jawo hannun su biyu. Ya ce a koma filin wasa. To a lokacin mai gidan nan ba shi zai ce yana da ja ba. Ba aikin shi ba ne ba.
Ba aikin shi ba ne.
To me zai yi?
Kallo.
Kallo.
Wannan gaskiya ne.
Sai ya zo ya bayani, to tun da referee ya ce ba shi alƙalin wasa ya ce ba kisa ne ba. Dole babu abin da za a yi illa kuma za a yi.
Gaskiya ne, gaskiya
Ba aikin shi ne ya zo ya ce wai a'a a'a kai tsaya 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 tsaya, ai ya buge shi, a'a. Damben gasa bai da wannan ƙa'ida.
Gaskiya ne.
To don haka ya iya ƙoƙarin shi, sannan bayan gama damben ma ya kira meeting kala kala. Daga cikin meeting ɗin ya haɗa har shi mai damben Autan Balangara da 'yan YouTube, makaɗa da sauran wasu waɗanda duk ya kamata. Ya zauna ya yi meeting da su akan wace mahita za a je.
Wannan gaskiya.
'Yan damben Jamus da na Gurmaɗa ya tara su kaf waɗanda ke cikin damben gasar da waɗanda ba sa ciki, ya tambaye su tsakaninku da Allah ya kuka gani? Ina ji cikin tambayar da aka yi har da Dogon Sani ciki. Wanda duk daidai daga ƙarshe bayanin da aka yi cewa ga inda kuskure yake, amma shi Autan Balangara wasa ce, faɗuwa zuwa take.
Gaskiya ne.
Da ya yi haƙuri dan Allah ya ɗauki ƙaddarar da Allah ya kawo mai. Har shi mai gidan damben saboda ya yi ƙoƙarin rage mai raɗaɗi, kuma ya yi mai wani alƙawari daban na cewa zan yi ma abu kaza wanda za ta iya wa insha Allahu ma alherin da zai samu ƙila zai yi wanda Da zama ne cikin competition ɗin, saboda zama ne cikin koda ya bige wasan farkon, babu tabbacin shi zai ci competition ɗin ko kuma ya fito cikin hudun ƙarshe ma.
Wannan gaskiya ne.
To kaga gaskiya zan ce shi mai gidan wasa yana iyaka ƙoƙari ne, iyaka shi lamari na ɗan kallo sai haƙuri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna fuskantar matsalolin 'yan kallo yanzu cikin gida.
irin Mutanen da ake tarawa, ƙarya ba za ta tara.
Ƙarya ba za ta ƙara waɗannan mutum, ka tara mutum 2,000, 2,000 da wani abu. Kuma still har yau kana nan. Wani ya ce baka isa ka yi ba, wancan ya ce baka isa ka yi ba. In ka yi ɗan zina nake, in ka isa damben nan yayi kaza kaza nake. Amma cikin ikon Allah damben gashi ya kawo har yanzu. Wallahi gaskiya ce ta kawo shi yanzu, ba wai ba ƙarya ba ce ba.
Ba na ƙarya ne ba ta tara wannan taro, kuma ba ta riƙe damben nan ya kai
Ba ta tara wannan taron. Kuma ba ta riƙe wannan taron ya kawo har yau.
Yadda Bature ke cewa most eagerly anticipated, wani damben da an ka daɗe ana jira, ɗaya daga cikinsu shine damben Dogon Messi da Bahagon Mai Takwasara. An daɗe ana tallatawa masu YouTube, masu Facebook, Instagram, TikTok da sauransu. Suna ta tallata shi wannan dambe, musamman wanda an ka yi shi jiya. Damben nan na jiya, shin ya biya 'yan kallo? Ya zo yadda aka sa ran ya zo, ko kuma damben bai kai na yadda an ka ririta shi ba?
Gaskiya bai kai ba.
Me yasa?
Dalili ko shine a Bahagon Mai Takwasara babban ɗan dambe ne. Ya san damben gasa.
Gaskiya ne.
Kuma kowa san Bahagon Mai Takwasara ya san cewa wallahi tallahi duk inda madambaci ke kai, daidai gwargwado baka isa ce mai ba madambaci ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Haka zalika shi ma Dogon Messi. To abin da yasa ba za ka yi huce ciki ba kai tsaye kafin damben, ba su taɓa dambe ba, ballantana ka ce gashi. Ba su taɓa taka dambe ba. Wannan damben na jiya shine karon farko. To amma abin da gaskiya mostly an kai tafiya akan shi shine, wallahi sai an buga. Sai an buga. Saboda kowannen su ya wuce ka ce mai ai wane zai bige wane.
Gaskiya.
Dole a'a, sai an buga.
Gaskiya.
To da aka zo kuma bugawa, yadda ma aka yi tunanin damben ya ƙayatar ya kai, sai gashi bai ma kai ba. First round, cikin first round ɗin nan yana ganin kuma insha Allah kila ma wai an kai rabin lokacin da ake tunda minti 3 ne ake badawa.
Ko minti 1 ba
Ko minti 1 cikakke ba a samu ba damben ya ƙare.
Yan ɓangaren Jamus sun yi ta suka irin kiran da kake ji ana yi mana tun da safe, Dogon Messi ya faɗi ba a buge shi ba, Dogon Messi ya ba Jamusawa kunya da dai sauransu. Me ka kalla ga wannan damben? Saboda kana angle ɗin da abin ya faru a nan ne kake zaune lokacin da abin ya faru. A takamaimai me ya faru wannan wurin? Bugu ya kai Dogon Messi ƙasa ko tsoro ya kai shi ya faɗi?
Ba bugu ba ne ba, tsoro ne. Saboda ko da hannun Bahagon Mai Takwasara ya kai, Dogon Messi har ya yi ƙasa.
Na'am.
Kamar kai ba ma ida shi ba. Ko da a lokacin gaskiya ko ma Bahago ganin nake ko bai bugi Dogon Messi ba, ya riga ya tsorata. Wallahi sai ya faɗi.
Na'am.
To balantana ga hannun kuma, tunda kaga ai amarya ce suka yi ta farko. Kai tsaye ya nuna ma Dogon Messi gani nan tafe. To maimakon jiko sai ya ce bari in zo mu rufe ko kuma bari in wata duba, sai ya tsorata.
Kuma an ka zo an ka neme shi ƙasa, a maimakon shi ya nemi sama sai ya zama, sai ya zama ne.
Sai ya zauna, sai ya zauna. Maimakon ya nemi sama sai ya zauna.
Musamman irin goyon baya da Dogon Messi ya samu ɓangaren Jamus, masu kallo, masu taya shi da addu'a, masu kawo wa taimako, mi a saƙonka, me ya kamata su fahimta akan abin da ya faru da Dogon Messi jiya?
To dambe dai shi dambe ne. Kuma faɗuwa zuwa take.
Abin da ya sa na yi maka wannan tambaya, lokacin da an ka tashi gidan dambe ka ga yadda mutane ke ta maganganu kan Dogon Messi, suna wasu da abubuwa dai waɗanda ba ma dole sai mun faɗe su nan ba, ka dai ji ma kunnen ka abubuwan da suka riƙa faɗi kan Dogon Messi.
Tabbas.
Me ya kamata, wani sako za ka gaya ma 'yan kallon Jamus na jihar Sokoto akan me ya kamata su yi da Dogon Messi?
To su yi haƙuri saboda shi dambe da aka gani duk an ka ce ma an zo dambe, duk wanda ya fito daga gidansu ya zo dambe, filin dambe, ya san abu biyu ne. Ko ya buge ne ko a buge shi.
Ko a yi draw.
Sannan duk 'yan kallon nan da ke taruwa don ɗaya a buge ne a faɗi, duk shi ya tara su.
Gaskiya ne.
To kuma kuskure ba wanda bai kuskure. Kuskure ne da kuma lamari na abu, ka san in Allah ya riga ya ƙaddara faɗuwa, ba wanda ya isa ya hana. To gaskiya zan ba su hankuri cewa su yi hankuri su yi mai uzuri. Faɗuwa ce duba da cewa jarumtakar dai cikin wannan filin kafin yau.
Gaskiya ne.
Yawwa, don ya bige mutane da yawa daidai gwargwado, ya biya ma Jamus buƙatar su, sun yi murna. To da yanzu da jarabawa ta zo kuma, dan Allah su yi haƙuri.
Su ɗauka.
Na'am.
An daɗe ana riritawa, ana ta yaɗa Tambuwal za ta haɗu da ƙaramar hukumar mulkin Isa. Lawali Bahagon Gyalange da shi da Dogon Sarƙa. Yau shine damben da za a yi. Mu fara da shi kafin mu yi magana dambe na biyu, mu rufe shi wannan tabarma wannan shiri.
Na'am.
Kafin gobe mu yi sharhin abin da zai faru yau insha Allahu.
Na'am.
Ya kake ganin wannan wasa, ina haka ganin zai tafi?
To kamar yadda ne ma bayani cewa dambe in an taka sai in kaga an yi. Saboda ni, saboda na gaya masu rai kamar damben shi Balangada ɗin da Garkuwan Kurma. Ai kaga kowa abin da zai tunani Balangada zai nasara, amma kuma damben ya juye ya zama Garkuwan Kurma ya nasara. Sannan faɗuwa zuwa take. Wani lokacin da kuskure faɗuwa ke zuwa.
Gaskiya ne.
Wani zai kawo duka ne ma a kauce ya dafa ƙasa.
Wannan gaskiya Wannan
An bige shi. Wani zai kawo duka ya faɗi.
Gaskiya ne.
Wani dukan da za a mai bai kamata a ce ya faɗi ba, ya faɗi. To faɗuwa dai zuwa take. To amma dai gaskiya a zahiri abin da dambe ke ƙasa wanda yake nunawa, gaskiya mafi yawa sun yi tunanin cewa Bahagon Ali, Lawali Bahagon Ali Kanan Bello da wanda ke wakilta ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal, an yi ba shi ƙarfin cewa zai nasara akan Dogon Sarƙa, duba da ranar da aka yi ɗauka wannan ƙuri'a ɗin. Suna cikin dambe ne, first round ya sumar da Dogon Sarƙa. To da aka je bayan fili, su kansu 'yan kallon Gurmaɗa ganin halin da Dogon Sarƙa ya shiga, suka ce ba zai dawo ba. Kuma sai ta zo da yake dai sai ta haɗa. An kira shi Lawali Bahago ya zo ya ɗauko da wanda zai haɗu. Kuma sai gashi kuma ya sake ɗauko Dogon Sarƙa kuma rana ɗaya.
Wannan wasa ne wanda zai ƙayatar da jama'a.
Sosai.
Sai ku yi tururuwa yanzu yanzu ku je ku shiga, ku sai tiket ku shiga, ku nemi wurin zama an tanada ku.
Akwai Sha'aban da
A shine ni ce wasa na gaba shine ƙaramar hukumar mulkin Raɓa da ita da Sokoto ta Arewa, ta Kudu.
Ta Kudu, eh.
Al'ummar Sokoto ta Kudu ita ce a ƙaramar hukumar da shi mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu FCNA ya hito.
Sun samu wakiltar.
Sun samu wakiltar Shagon Agantsare. A Raɓa kuma sun samu Sha'aban. Kasancewa wake under pressure cewa dole sai ya kawo result cikin su, shin Shagon Agantsare ko Sha'aban, tunda duk manyan ƙananan hukumomi?
Eh, amma dai Shagon Agantsare ya yi pressure.
Me yasa ka ce haka?
Saboda me? Saboda shi ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin da gwamna yake. To kamar in ce ba daɗi ne ba a ce ƙaramar hukumar mulkin da gwamna yake ciki, ko da ba ta ci gasa ba, a ce an hidda ta first round.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Na fahimce ka. A ce bai kamata a hidda ita zagayen farko ba.
Yawwa. Kuma duba da cewa shi ɗan wasan nasu a ƙasa bai kai ƙwarewar sauran ba da kuma jarumtakar saura. Amma dai shi ka san dambe wallahi sai an buga ne.
Wa kake ba nasara a taƙaice?
To in za ka je da ni kai tsaye zan ba ƙaramar hukumar mulkin Raɓa nasara.
Sha'aban kenan.
Eh.
To, jama'a, duka duka nan za mu dakata cikin shi wannan sharhi da muka gabatarwa akan wasan damben mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda ƙananan hukumomi 23 suke fafata. Kawo yanzu dai an yi wasanni har biyar, kuma kowane su an samu nasara. Kamar yadda muka gaya muku, yau akwai wasa tsakanin ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu da ita da Raɓa. Haka zalika akwai wasa tsakanin Tambuwal da kuma ƙaramar hukumar mulkin Isa. Shamsu, mun gode da muka ba mu dama muka tattauna da kai.
Ina godiya.
Masu neman memory da tsahin waƙoƙin dambe, haka zalika masu buƙatar a yi tallata musu hajojinsu, ƙofar mu har yanzu buɗe take, ku kawo hajojinku tun daga kamfani, shaguna da dai sauransu. Ni Alamin Sokoto nake cewa to ku huta lafiya.